To alhamdulillah, babu da abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu buhaɗiya.
Amin, amin.
Kuma Allah ya nuna mana ranar wannan aure.
Amin ya Allah.
Insha Allah.
To an mu dama zaɓin Allah muke nema. Duk abin da kaga Allah yi shine daidai.
Wannan gaskiya ne. Kuma dama duk abin da aka yi haƙuri, insha Allah za a cimma nasara.
Tabbas, tabbas. Wannan haka yake, wannan haka yake. Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa a dace.
Amin da Nabi Rahmati. Amin da.
Ai laifinku ne, domin irin tarbiyyar da kuka ɗora ta akai da ita take amfani.
Ai ga mahaifiyarta nan. Kowa ya san ba ta da wannan halin. Ba ta munafurtar mutum, ba ta musgunta mutum. Mahaifinta kowa ya san shi a cikin unguwa.
Ai in ni ce, abin da yarinyar nan ta aikata ba zan taɓa yafe mata ba, domin ba Sumayya kaɗai ta cutar ba, har da ni da mahaifinta.
Ni na zo ne in yi maka gargaɗi na ƙarshe. Ka bi umarni na. Ka bi umarni na Rabi, idan kuma ka ƙi, wallahi murna ka za ta koma ciki.
Haba ɗan Audu, ka yi git. Wallahi tun da murna na ta fito to ba za ta koma ba. Ta dinga yaɗo kenan har abada. Kai ne dai za ka mutu da baƙin ciki tunda kullum baka da komai a zuciyarka baya ga ku kulla sharri.
Ba na iya bacci, ga yawan mafarke-mafarke. Sai in ji kawai idan ina kwance gabana yana faɗuwa. Tsoro nake kada na haukace. Dan abin ya kai na fara shan magungunan da za su ke sa ni bacci. Wato akaramakallahu na rikice, na rasa me yake damuna.
Kai, international number. Sako aka turo.
Umar, kadda a ce zargin da nake akan kai kasance gaskiya.
Wai me aka ce a saƙon?
Congratulations compliment from your brother. Raba gardama.
Raba gardama.
Raba gardama.
Umar. Raba gardama kuma?
Wata baiwar Allah ta bayyana wa duniya cewa an gargaɗe ta kada ta auri mijin nata wanda musaki ne. Inda kuma take yi wa mutane martani kan cewa su daina damun nata akan mijin nata, ba su san soyayyar da take tsakaninsu ba. Ta ce kuma ba san dalilin da yasa take son shi ba kuma har ta aure shi. To masu sauraron mu, kasance da mu a wannan tasha tamu ta Hausa Global TV domin tsinkaya ingantaccen rahoton da za mu kawo muku nan ba tare da ɓata lokaci ba. Wata baiwar Allah 'yar asalin Kenya ta bayyana wa duniya cewa mutane sun ishe ta ne da wannan martani da suke ta mayan mata kan cewa ta auri wanda sai dai ta goya shi kuma ta mai ta kai shi ya fitsari, ta kai shi komai da komai da zai yi na rayuwarsa. Inda ta fito ta bayyana wa duniya cewa wannan ba miji nata ba komai take masa ba. Wasu abubuwan dai tana yi masa, amma kamar irin su a harkokinsa na yau da kullum duk shi yake yi da kayansa. Al'umma ne ta ce suke ganin shi a haka, amma ita a miji take ganin shi kamar kowanne miji na kowace mata, inda take ɗaukan shi a wasu ɓangarorin ma ya fi wasu mijin wasu matan. To masu sauraron mu, wannan baiwar Allah ta yi jihadi ne ko kuma dai san kanta ta yi ko kuma kuɗi ta bi wajen auren wannan bawan Allah? Ku biyo mu a wannan tasha tamu domin fayyace muku ingantaccen rahoton namu. Al'umma daban-daban kan yi mata comment na cewa wannan baiwar Allah bai kamata ta aure shi ba, tunda a yadda dai aka sani irin mutanen nan suna auren mata ne kamar su, ba kowanne miji ne zai auri wacce mace tsaleliya kamar tata ba. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin mu.
Wannan rahoto da za mu kawo muku nan gaba mun samo shi ne daga hukumar 'yan sandan jihar nan ta Kano, inda suka ci nasarar cafke wani bawan Allah da ya garkuwa da mahaifiyarsa, kuma yake neman kimanin naira miliyan 30 kuɗin fansa da za a fanso mahaifiyar tasa. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha ta mai.